Gaskiya ne, na san da yawan kun wayi wannan bawan Allah. Allah mai iko. Faɗuwan wani, tashiwan wani, wayyo duniya. Wannan bawan Allah da kuke gani sunansa Khaby Lame, ɗan ƙasan Senegal ne kuma haifaffen ƙasan Senegal ne. A inda ya tashi daga ƙasan Senegal ɗin ya koma Italy da zama. A lokacin da duniya take cikin halin ha'ula'i na COVID-19, in ba ku manta ba, wanda aka fara 2020 kenan. Shi ne lokacin da shi kuma Allah ya ɗaga shi, a yanda mutane suna gida suna kallon abubuwa a kafafen sada zumunta, sai shi ya fara yin content nasa wanda zai haka da hannu. Wannan lokacin bidiyonsa ya yi trending, wanda har yanzu yana kan samun trending a bidiyonsa kuma bai taɓa magana ba. Yanzu bawan Allah nan da kuke gani, kafin ya ɗauki wani post ya yi, in kamfani za ta bashi post ya yi, sai ka biya shi kuɗin America dala 750,000 kafin zai yi posting ɗinka a cikin page nashi na TikTok ko na duk inda ya so ya sa. Kuma wannan kuɗin a kuɗin Najeriya ya tashi miliyan 600, kuɗin Najeriya kenan, miliyan 600 ya posting ɗin abinka kawai guda ɗaya. Allah kenan mai ɗaga bawansa lokacin da ya so. Yanzu kuma TikTok a shekara da ta gabata ta biya shi dalan America miliyan 20, kuɗin da ya samu kawai daga gurin TikTok kenan, miliyan 20. Wanda in da ka sa kuɗin nan a kuɗin Najeriya ya tashi naira biliyan 16. Kai, Allahu Akbar. Garin daɗi na nesa, in ji Bahaushe. Wannan abun nan da kuke gani bai tsaya nan ba fa. Yanzu kuma shine special ambassador na UNICEF. Kamar yadda kuke gani, za ku gan shi tare da shugaban ƙasan Senegal, shugaban ƙasan ƙasan da ya fito kenan. To, Allah shi kaɗai ya san yadda arzikinmu yake. Allah ka sa mu dace, Allah ya sa mu ma muna da rabo duniya wa lahira. Gaskiya ne, wannan bawan Allah da kuke ganinsa sunansa Sharal Bullet Magomedov, ɗan damben UFC ne, kuma ya yi dambe kwanan nan, watan 1 ga watan Fabrairu ɗin da muke ciki kenan, tare da wannan bawan Allah da kuke gani mai suna Michael Venom Page. Shi dai wannan Sharal Bullet ɗin nan mutum ne ɗan ƙasar Russia, musulmi ne shi kuma, watan ya kasance ɗaya daga cikin manya-manyan yaran Khabib wanda suka yi dambe, kuma bayan damben da ya yi ya samu matsala a idonsa. Kamar yadda kuke gani, kun ga idonsa guda ɗaya ba lafiya, to tun dama can baya gani sosai da wannan idon. Bayan an gama wannan damben da suka yi da shi da Michael Venom Page, sai likitansa ya ba sa shawara cewa to damben nan da aka yi ya samu matsala ta wannan idon kuma sosai, inda ƙwaƙwalwansa yanzu bai iya gani da wannan idon. Sai aka ba shi shawara akan ya yi murabus, ma'ana ya yi ritaya kenan. Ayya. Shi dai wannan bawan Allah da kuke gani mutum ne wanda yana da ladabi matuƙa, kuma mutum ne wanda baya wasa da ibada ko da wasa inda kuke ganin shi ɗin nan. Kuma ya kasance ɗaya daga cikin manyan 'yan dambe, kamar da kuke gani gashi ma tare da Ronaldo. Ya kasance wanda kuma a kowane lokaci in ya fita dambe yana yin nasara matuƙa. Amma kash, faɗan nan da suka yi da wannan Michael Venom Page ɗin nan ya sa shi yanzu ya rasa kansa gaba ɗaya a wasan. Tunda yanzu dai murabus dan dole saboda rashin lafiya na idonsa. To, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya sa mu dace.